Wannan lokacin fa lokaci ne na ƙwatar 'yanci. Wajibi ne malamai da 'yan bokonmu su zauna, duk wanda Allah ya bashi takara a riga faɗa musu ga abubuwan da muke so ku je ku tabbatar mana a cikin majalisa, mu zamto cewa Arewa ta samu mafita. Amma in dai za mu riga cewa Allah ya isa ba mu yafe ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdulmumini Jibrin Kofa ya je kafafen yada labarai na gida da waje yi wa dokan nan filla-filla, a maganganunsa ma kamar tursasawa mutane yake yi, dole sai an yarda da wannan. Kawai Barau saboda ya zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, shi ya jagoranci zaman, ba inda Barau ya ce a yi, ba inda ya ce a bari, shikenan daga wannan sai ya zama ƙalubale.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Barau Jibrin ba zai taɓa yin gwamna a Kano ba.
Ya sanya taushi mutane, ya sanya jikansu, to amma shi matsalarsa buƙatarsa ma take ta dinga finta 'yan Kano.
Idan kuka biyo mu sanna hankali za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta tanadi. Sunan Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Da alama dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ji kuma ya amsa kiraye-kirayen da al'ummar ƙasa, hususan ma na arewacin Najeriya, suka yi ta masa kan ƙudurin dokar nan ta harajin VAT wadda gwamnatinsa ta gabatar wa majalisun ƙasa da zummar su yi ta za da tsifar amincewa ya aiwatar da ita. Sai dai kamar yadda kuka ji, tun ba a kai ga jallin fara muhawara a kanta ba, jagorori gami da al'ummar arewan suka hau suka dire tare da yin fatali da ita. To sai dai yanzu a iya cewa kallo ya koma sama kan wannan ƙudurin doka, domin kuwa shugaban ƙasa ta bakin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris a yammacin Talatar da ta gabata ya sanar da umartar ma'aikatar shari'a ta ƙasa kan ta haɗa kai da majalisun ƙasa domin yin duba na tsanaki kan ɓangarorin da ake jin suna da sarƙaƙiya a cikin wannan doka, domin tabbatar da ganin an gyara duk wani abu da ake da shakku a kansa. Duk ko da a cewar ministan babu wani abu a ƙunshin dokar da ke da nufin kassara wani yanki na wannan ƙasa. Ita ma majalisar dattawa da ta yi karatu na biyu kan wannan ƙudurin doka yayin zaman da ta yi a wannan rana ta Laraba, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Sanata Barau I Jibrin, ya sanar da jingine aiki kan wannan doka, inda kuma nan take sanar da kafa wani kwamiti da za su haɗu da ma'aikatan ma'aikatar shari'a domin gyara sadarorin da suka jawo wancan cece kuce daga arewacin ƙasar kan wannan ƙudurin doka. Matakin da hadimin Sanata Barau ɗin Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke ƙarin hasken cewa dama 'yan gaza gani ne suka kitsa wancan maƙarƙashiya ga jagoran nasu.
Kamar yadda ƙazafi da sharri ya biyo baya akan Sanata Barau Jibrin, to yau dai ta riga ta ƙare. Sanata Barau Jibrin shi ya zaman dakatar da wannan kuduri. Sanata Barau Jibrin ya mai da University ta FCE ta zama sunan Dan Masanin Kano, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta soke makarantar Northwest daga tuna irin gudunmawa da Dan Masanin Kano ya ba wa jihar Kano na tabbatar da samar da arziki a ɓangaren mai. Lokacin yana ministan mai ya kawo kamfanin naka ba tare da ya nemi percentage ba, kuma ya mutu ba za a ce ga wani kamfani ko wani gidaje da za a ce Dan Masanin Kano ya mallaka ba, wanda mu muke koyi da shi. Amma yau saboda Kwankwaso ya fi so a ce shi ya fi kowa, shi sa ba ya so a bar tarihi iyayenmu da kakanninmu wanda suka bar mana abin koyi. Shi burinsa ce Kwankwasiya kadai za a yi magana. Muna jinjina wa Sanata Barau Jibrin akan wannan kuduri da ya kawo na tabbatar da sunan wannan jami'a a matsayin Dan Masanin Kano. Allah ya saka masa da alkhairi sharrin da aka yi masa.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan Arewa na Maja.
Shin ko waɗanne abubuwa ne ƙarƙashin ƙudurin wannan doka za su iya kassara arewacin da za su fifita jihohin Legas da Ogun gami da babban birnin tarayya Abuja a kan sauran jihohin wannan ƙasa? Ga wasu daga cikinsu da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ke fayyacewa.
Asalan kowace jiha a kowane wata tana riƙe kaso 20 na adadin kuɗaɗen harajin kayayyakin da aka tara wannan jiha. Yanzu kuma sai suka ce an mai da shi kaso 60. Kaga a taƙaice wannan gyara an yi shi ne don a fifita jihar Legas. Sannan in ka ɗauki PAYE, akwai inda daga kaso 7 aka mai da shi kaso 15. Shi kansa VAT ɗin shekara mai kamawa so ake ya koma kaso 10. Wata shekarar da za ta zo ana son ya koma kaso 12.5. Wata shekarar zai koma kaso 15. So idan lalle sai an mai da shi cewa kowace jiha ta riƙa ɗaukan kaso 60, to a yi gyara guda ɗaya daga yanzu, a riƙa tattara harajin, a riƙa karɓarsa a inda aka sai da kaya ko a inda aka yi amfani da su, shine arewacin Najeriya. A nan ake da yawan al'umma, kuma a ilimance demand ne yake creating supply. In babu masu siyan kayan, za a yi kayan ne?
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDA. Kazalika su ma 'yan majalisar da shugaban ya gabatarwa wannan ƙudurin doka, akwai wata gaba da muka jiyo wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, na warwarar yadda za su durƙusar da arewacin ƙasar a ƙunshin wannan ƙudurin doka.
Musamman wajen yadda za a raba wannan arziki. Gwamnatin tarayya tana da kaso 15, jihohi suna da kaso 50, local government suna da kaso 35. To da a can yadda ake kasan nan, to sai aka zo da wani lauje cikin naɗi, wadda a yanzu ma ana zaluntar sauran jihohi, domin za ka ga Lagos za ta samu kamar biliyan 200, Kano ba ta fi biliyan 7 ba, Jigawa biliyan 4. Wanda ana ƙasa ɗaya akwai matsaloli da derivation dama ya haifar, wadda ake ɗaukar kaso 13 cikin 100 na albarkatun ƙasa ake ba 'yan Niger Delta. Shine za ka ga cewa jihar da take da ƙananan mutane kamar Bayelsa, Delta tana da biliyan 20, jihar Kano, Katsina tana da biliyan 5, biliyan 6. Wannan ne ake ganin talauci ina yi mana yawa, zaman banza ina yin yawa. Sannan kaga tunda consumption tax ne, kamata ya a ce idan a jihar Kano nan MTN duk duniya ba da take da kwastomomi kamar Najeriya, amma ya kasance yau idan dan Kano ya buga wayan nan, Lagos sai za ta amfani da wannan kuɗi.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar ƙasa. To gabanin mu ɗora kan cece kucen da ake yi game da wannan ƙudurin doka, bari mu yi ratse mu sada ku da kalaman jan hankalin da Ibrahim Global Gwammaja ke yi ga jagororinsu na APC, biyo bayan wata ziyara da aka rawaito cewa tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya kai wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Abun kunya ne a ce madugun jam'iyyar Labour Party kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Mr. Peter Obi ya zo har nan Kano gidan AA Zaura, wai ya kawo ziyara ne ta sada zumunci. Magana ta gaskiya, idan APC ta yi sake za ta ji Mr. Peter Obi ya je gidan Gawuna da Murtala Garo. Allah ne kawai ya san iya maƙudan kuɗaɗen da AA Zaura ya kashe a jihar Kano saboda takarar kujerar sanata. Amma a ce wai har yanzu AA Zaura yana ƙasa, kuma wai APC ce take da gwamnatin tarayya. DG Yahaya Adamu Garin Ali, da kai Mai Wuddadu, da kai Baba Yawale, do Allah ku taru ku danne mana ƙirjin AA Zaura. Duk irin tayin da Mr. Peter Obi zai mushi, kar ku bar shi ya sallama mushi ya koma jam'iyyar Labour Party da siyasa.
Ba wai ga Ibrahim Global Gwammaja ne kaɗai ke wannan hannunka mai sanda ga jagororin nasu ba, shi ma Ɗanlami Baban Kwamanda ɗorawa ya da cewa.
Duk wata hikima ce ta 2027 da ake so a raba mu da shi AA Zaura a cikin wannan jam'iyya. Muna kira da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Abdullahi Abbas, idan har aka yadda aka yi Allah raka taki gona da wannan abubuwa da su Atiku suke ƙoƙarin yi a cikin jihar Kano zabarin AA Zaura, wallahi APC za ta ɗanɗana kuɗar ta ba don wani abu ba, domin shi kaɗai ne mutumin da yake iya taimakawa matasa da tsofaffi a cikin Kano Santarar. Kira ainihin shi shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Bola Tinubu da yayi ƙoƙari, wajibi ne shi wannan Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura a ɗau kundume mai kujera a bashi.
Domin a toshe wannan barakar. Mu kuma a matsayin mu na 'yan jam'iyya mara ƙara tausar zuciyarsa, domin mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya da ya yi haƙuri i zauna a cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Amma muddin shugabanni ba su kawo gyara ba, wala ina tabbatarwa da APC sunanta sori.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Honorable Alasan Ubale Maɗaci daga jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Rano jinjina ya shigo na yi wa wakilinsu a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Ibrahim Muhammad Malami, bisa wani tagomashi da ya ce ya sauke wa magoya bayansa.
Cikin satin nan da muke ciki ya raba wasu daga cikin jajirtattun 'yan uwa abokan gwagwarmaya sababbin babura ƙirar Lifan. Wannan abu ya daɗaɗa wa al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta rai. Wannan ba shine karo na farko da wannan ɗan majalisa ya saba sauke nauyin da al'umma suka ɗaura masa ba, domin ko a kwanakin baya wannan ɗan majalisa ya yi empowerment, haka ya da tashi a majalisa ya gabatar da ƙuduri wanda zai kawo wa al'umma ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Rano mai albarka. Haka ba zan gushe ba sai na yi roƙo ga wannan ɗan majalisa namu akan aikin asibiti na mazaɓar Maɗaci, wanda mai girma gwamna ake jira kawai ya saka hannu a madadin al'ummar wannan mazaɓa tamu ta Maɗaci. Muna roƙo a gare ka mai girma gwamna da a ɗauko wannan fayil na aikin asibitin Maɗaci a zo a fara wannan aiki.
Rufe bakin Honorable Alasan Ubale Maɗaci da ya nemi yi wa jam'iyyar NNPP takarar kansila a mazaɓar Maɗacin ƙaramar hukumar Ranan babu daɗewa sai muka jiyo kansilan mazaɓar Daɓar Kwari, wanda kuma shine shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Sabi'u Habibu Riba, na tabbatar da sauke wasu alƙawuran da ya yi wa al'ummarsa a yayin yaƙin neman zaɓen da ya yi.
Lokacin da muke yawon kamfen mun yi alƙawarruka a ciki har da wannan makaranta wacce muka zo muka gwada ta yanzu, kuma za a gudanar da wannan aiki Allah nan ba jimawa ba. Mazaɓar Dabar Kwari babban mazaɓa ce, sannan ta samu ayyuka guda huɗu, sabon makarantu guda biyu, sabon masallaci guda ɗaya da kuma gyaran masallaci guda ɗaya kamsu salawati, wanda mun je an gwargwada gaba ɗaya. Insha Allahu rabbi nan da sati 2 zuwa sati 3 za a zo a fara gudanar da wannan aiki. Godiya ta ga jagoran mu na NNPP Kwankwasiya, Alhaji Rabi'u na Goggo, dan mu na tarayya Barista, da kuma dan mu na jiha Makama, da kuma shugaban karamar hukumar mu mai albarka wanda muke ma fatan algon ciyama insha Allahu rabba a wannan bigire da muka tsinci kanmu, Alhaji Sani Ahmad Mai Rago, da kuma yan majalisun mu na kansiloli wanda suka ba da haɗin kai akan sun sa halewa mazaɓa mu ta Daba Kwari akan a zo a yi wannan ayyuka. Kuma wannan ayyuka da kuke ji muna faɗa guda hudun nan, kowace mazaɓa a Dawakin Kudu Local Government babu wata mazaɓa wacce bata rabota da wayannan irin ayyuka ba. Saboda haka mu jagororin mu kansa a haɗe yake, duk inda aka duba lungu da saƙo so muke yi a je ayyuka na alheri. Dama kuma Kwankwasiya ta saba da haka.
Kalaman na Honorable Habibu Sabi'u Riba, kansilan mazaɓar Daɓar Kwari, sun zo ne a yayin da shi kuma Oga Jamilu, chairman na NURTW na tashar Unguwa Uku, ke miƙa gaisuwa gami da roƙon iri ga gwamna Abba Kabir Yusuf.
Abba, ka ci gaba da aiki. Malamai da 'ya'ya yara ƙanana wanda ba su san babu ba suna nan su ne maka adda. Shekara 8 nan da yarda Allah sai kai portfolio ka gama, zan iya tabbatar ma an kasa na a gaban jin nuna aikin da yi. Gina makarantu da gyaggyara su, sa musu tebura, kai wa yara littattafai da abincin da su ci musamman a ƙauye. Haka ka duba yadda ya hukumar 'yan sanda, ka duba yadda ya hukumar Karota, ya rarraba musu motocin aiki, ka duba yadda Abba yake biyan ma'aikatan nan. Duk gwamnonin Najeriya ba wanda abin da Abba ya yi. Saboda haka ai mu Abba bai yi mana komai. Mu dama burin mu mu samu ilimi. Mu mun san yadda za mu fita mu je mu nemo musu abinci. Ilimi kuma shine garkuwar rayuwa. Kuma ba zan gusa ba sai na gode wa shi zaɓen chairman na karamar hukumar Tarauni sai Kure da sauran yan majalisun mu na tarayya da na jiha, musamman shi ADS wanda majalisa suna mana abin ƙoƙari sosai, domin yaran mu na ƙanana suna ba su appointment wanda duk wata akwai abin da suke samu da rage raɗaɗin aiki. Kamar yadda mu a tashar Unguwa muka ɗauki ma'aikata, to yanzu ma muna kira duk wanda yake da yaro yake buƙata ya zo aiki, ya zo ya masa garanto ya kama shi tashar Unguwa Uku, za mu ɗauke shi aiki a matsayin ƙungiyar mu ta direbobi. Kuma abin nan cewa jagoran jana Fekoso, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara mai tsawon kwana, Allah ya ƙara mai tausayin mu.
Oga Jamilu, chairman na Union Unguwa Uku kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. To daga wannan mu je ga ziyarar da ƙungiyar Abin da Ka Shuka Shi Zaka Girba ƙarƙashin Alhaji Musa Abdullahi suka kai wa Honorable Garba Kora Dawakin Kudu domin yi masa godiya kan tiritirin da suka ce yana yi na kare ƙimar jagororinsu na jam'iyyar APC.
Da Allah ya sa ana yin 'yan siyasa irinka da jihar Kano ta zauna lafiya. Muna tare da kai, muna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ni a rayuwata na yi NEPU, na yi PRP, kuma gani yanzu nan sai dai ce jikokina ne, na zagaye ƙasar nan kaf gaba ɗaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba taɓa yin ɗan siyasa shi ɗan NEPU ne, shi ɗan PRP ne shi, in ba dan ma Allah ya sa mutum ne mai haƙuri mai yankana ba, da wannan halin da muke ciki da ba mu shiga ciki ba. Lokacin da aka tare a Abuja ya yi kwamishina na ayyuka da gidaje, kuma tarihin wannan baiwar Allah matarsa, Allah ijikan gwamnan jihar Kano na farko Audu Bako, duk abin da Audu Bako zai yi baban Hafsa Ganduje shine komai a hannunsa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai dai mu yi godiya da Allah ya ba mu irinsa, kuma da Allah ya ba mu irinsu Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu a siyasar Najeriya, a siyasar jihar Kano.
Bayan da Alhaji Musa Abdullahi, shugaban ƙungiyar Abin Da Ka Shuka Shi Zaka Girba, ya gabatar da makasudin wannan ziyara da suka kai wa Honorable Garba Koren, daga bisani shi ma SA Garba Koren ya ɗora da shaida musu cewa:
Ina roƙon Allah, yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Sannan na so in tabbatar muku duk shugabannin da kuka kira sunansu, Barau, Abdullahi Umar Ganduje, shugaban ƙasa Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, da ma wadda ba ku ambata ba, duk suna tare da ku. Kuma duk wanda ya zo nan ya kawo mana ziyara ya zo gurin su. In Allah da za su ga abin da kuke. Addu'ar da zan yi a nan shine duk cikin ku kowanne ya san cewa siyasa ba da gaba ba. Kullum ina addu'a akan dukkan abin da zai samu Kano na alkhairi, kowanne iri ne Allah ya kawo shi. Abin da zai samu Kano na matsala, kowanne iri ne, muna ya kasa kada Allah ya kawo shi. Mai girma shugaban wannan ƙungiya, muna godiya da yadda aka zo aka girmama mu da kuma irin kalaman da aka shugabanni mata da maza, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya kai ku gida lafiya. Sai Allah da duk abin da ya taso da za a kira ku, ba za a ce ku zo ga wani abu ya taso. A je a ci gaba da tallata jam'iyya, a ci gaba da faɗaɗa jam'iyya, a ci gaba da haƙuri da juna. Mai aure ta haƙuri da mijinta, mai mata ya haƙuri da matarsa, mai saurayi ta haƙuri da saurayinta, mara saurayi kuma Allah ya kawo mata saurayi.
Wataƙila irin wannan salon siyasar da su SA Garba Kora Dawakin Kudu ke yi ce ta kwaɗaitar da Alaran Tukur Ladan, da yanzu haka ya yi sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar APC, har ma a wannan rana ya shigo da faɗin cewa:
Mu ba mu san wannan sanatan na ta tsakiya ko ina yake hange, wai sai riga ga yana ma mutane makara ka wani abu abin kunya ne wallahi. Yanzu eh zaura din kadiba taimako makarantu islamiyoyi asibiti an yi ganau ne, an zo nan unguwan mu nan yan mata an samu mara lafiya ranga-ranga gida Zaura aka shi, Allah ya ba shi lafiya, an kai mai kuɗi sun fi miliyan 10. APC zama daram daram in Allah da jam'iyyar alkhairi mun bayyana NPP jam'iyyar matalauta.
Amma kwana nawa kake tunanin za ka yi a APC da ka koma, tunda ba wannan ne karan farko da ka koma?
Ai mu wallahi yanzu APC na koma kaga hana yin to hayyaci na yasa wanda sai ka ce na shekara 100.
Kamar ya hayyacinka da baka hayyacin naka?
Yanzu Wallahi na ai yanzu da na dan motsi kadan Allah rama turu akawun kai wannan ba Allah Alhaji Garba Koren, Ubangiji Allah ƙara kawo masa ko mutum ne mara gilli ce ka je kai gwagwarmaya duk mutanen Allah ka yarbe su sha yake Allah rama ai makasa addu'a.
Wai dama kai alwujud kake nema kake ta wannan magana?
Wallahi Ɗauki nake nema.
Kai aqida ce babu a zuciyarka.
Ai aqida banza ce kai ta lalace duk kana karewa, su kuma suna zama bulbul. Ka ji yanzu dan Allah da Annabi jagoran jihar Kano nan za ka taba shi kace shi ne amma mu ne in ka shiga da local government kamar abola aka tono mu. Me amfanin ma jagoranci irin na Abba Gida Gida wanda ka ki tsaya da kafarka ka taimaki al'umma?
Ba wai ga Alaran Tukur Ladan da ke ganin nama ya da huromo ɗanye ake yi a Kwankwasiya ba, shi ma muji ba ji ɗorawa ya da cewa ba wai iya mabiyanta ne ke karɓar irin wannan gashin ba, hatta ma ga al'ummar gari su ma suna karɓar nasu gashin a hanyoyin sufuri da suke bi.
Na zuba mai a babur ɗina, na zagaya titina guda ɗaiɗe sun kai guda 750 wanda daga gyara suke nema, amma mutanen nan sun toshe kunnensu. Kuma yaron nan Yakubu na Goda, kai ba siyasa kake ba, wannan cin mutuncin da kake wa mutanen jihar Kano ya ishe ka. Amma tun da ka zo kai magana Idris Wada Sale, to an zo wajen Idris Wada Sale aiki yayi wa mutanen jihar Kano, kuma rekod ɗinsa ba zai taɓa goguwa a jihar Kano ba, domin ina kwamishinan works ya je aka yi gadar Hotoro wadda duk Afirka ba irinta, ƙofar ruwa ta sabon titi hanyar garin Madugu, titin da yake ƙofar gidanka na Goda, in zai magana sai ya ce Idris Wada Sale shi ya kawo masa ɗauki.
Cewa ya gwamnatin ku ta baya duk ita ce a yi ba ta yi aikin da ya kamata ba, su kuma yanzu Karma tana yin abin da ake so.
Kaga Yakubu, a gwamnatin nan taku ce fa aka ebi kuɗi naira miliyan 10 10. Mai girma gwamna ya fito ya ce fa bai san ma yadda aka ɗiba ba. Shi kuma Muhuyi ya fito ya ce ba a taɓa samun kuɗi Wanda suka zirare kamar wannan gwamnatin ba. Muhuyi, ka zo ka gaya mana wane ne mai shinkafan nan.
Muje ba ji kenan daga jam'iyyar APC. APC da Umar Mai Rayis ya shigo yana bayyana irin kwarewar da ya ce Honorable Kabiru Alhassan Rurum na da ita a yayin yakar wancan ƙudurin dokar haraji da aka dakatar a yanzu.
Gaba ɗaya babu wanda ya ceci ma 'yan jihar Kano da 'yan arewacin Najeriya fiye da Kabiru Alhassan da Kawu. Su ne fa mutanen da suka ta kici-kici su shiga can har sai da suka haɗa kan majalisa. Yau Allah i tona asiri ga wanda muke tunanin baya kishin jihar mu da arewacin mu, shine mai ƙoƙarin ya fuski guduma ya doka. Abin da aka zarga fa da wannan kudirin ya huce, in aka raba maka gado fa ba sai dai ka ɗebi kaso biyu, kaso ɗaya a kai Lagos ko menene Rivers oho.
To amma fa an zo an yi muku warwarar yadda wannan lamari yake, ku duk ba ku fahimta ba ne.
Wace irin warware? Ana gaya maka sashi na 177 ya fi kowanne tangarda. Allah ya ceci takarar Gawuna da Garo, takarar Gwarza ta sanata.
Wai kana nufin abin da shi Kabirin yake nan da shi Kawun?
Ai Kabiru da Kawu su ne suka ceto 'yan arewacin Najeriya, can kuma Ndume da Abdul Ningi. A matsayina na sakataren APC Media Forum na jihar Kano, idan na ƙara jin wani yaro a cikin yaranmu ya fito yana kira wai Peter Obi ya zo a rarrashi Baba Ganduje, AA Zaura zai tafi, wallahi keke ne ba burki. Mu dama abin da muka daɗe muna faɗa, kada a aje irin su Lado a ɗauko su AA Zaura, aka ki hangaba wanda ko gishiri da wasara aka tsaya a wannan lokacin zai iya cin zaɓen.
Sai dai Umar Mai Rayi suna ƙalubalantar jigajigai a jam'iyyarsu ta APC, sai gashi kuma Kwamar Nura Muhammad Dakata na cewa duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar PDP ba zai gushe wajen baiwa Sanata Barau Jibrin shawara duba da hidimtawar da ya ce yana yi wa al'umma ba.
Barau I Jibrin Maliya a din Najeriya ayyukan alkhairin ma sun yaɗu ba iya jihar Kano ba, sai dai kash ya samu matsala, domin abin da ake zaton Barau zai iya aiwatarwa akan yan arewa ba shi ya aiwatar ba. Me yasa wai wakilanmu ake shirya muku setup? Barau ya fi Profesa Zulum ilimi ne, ya fi gwamnonin arewa tunani. Me yasa shi a Fabio ba zai zauna ya jagoranci majalisar ba? Saboda wannan abin jihar arewa ake magana, abin zai wa illa. Barau, ina tunanin da ka ba a hankali wannan kudirin naka na son zama gwamna, in Allah ya amince ma zaka iya zama. Amma a yanzu ina baka shawara ka fito ka ba al'ummar jihar Kano da arewa haƙuri, domin ka je ka taɓa bal ɗinka a 18 da hannunka, domin alherinka shi yasa jama'a suke ƙaunarka, sai suke ganin kamar ma wani shiro a arewacin Najeriya gaba ɗaya zaka iya sabarwa da al'umma mafita. Wala Allah al'umma sa fahimce ka su yi maka uzuri, domin kai dan adam ne. Shi yasa nake kira ga masu tsine mai su daina dan Allah dan Annabi, domin wannan alherin da yake ya ba da mahin, ya ba da gida, ya ba da mota, ya ba da ofa, in ya lalace ba za a samu ba. Barau, ka karɓi shawara ta, domin ni a siyasance bana tare da kai. A ila in Allah ya amince ma ka sami yadda kake so.
To amma fa Kwamrad Nura Muhammad Dakata na wannan shawara ga Sanata Barau ɗin a daidai lokacin da shi kuma Kwamrad Khalid Fara'a ke cewa akwai buƙatar ya yi wa Kwankwasawa karatun baya kan sukar da suke yi wa Sanata Barau Jibrin da sunan wai baya ƙaunar arewacin wannan ƙasa.
Obasanjo bisa jagorancin yaransa irin su Rabi'u Musa Kwankwaso sun jagoranci karya tattalin arzikin Arewa. Baya ga haka, Obasanjo ya ba wa yaransa umarni wajen duk wani mai kishi Arewa sai da suka tabbatar sun kawar da shi daga kujera ba tare da ya sake komawa, musamman wanda suke majalisa da sanatoci irin su Gali Umar na Abadu. Wannan abin ya faru a kansu bisa jagorancin Obasanjo. Su Kwankwaso an yi amfani da su, dukkan wani wanda yake mai faɗa a arewacin Najeriya, musamman wanda suke manya-manyan sojoji, sai da aka yi musu ritayar dole. Wayannan mutanen su ne masu kishin Arewa, ko kuma irin su Sanata Barau Jibrin Maliya suke zagi, wanda Sanata Barau Jibrin Maliya iya shekara 8 da ya yi a gwamnatin Buhari sai da ya tabbatar da ya kawo motion guda 62, wanda a cikin 62 nan idan ka ɗauki guda 35 wanda ya amfanar da Arewa ne da kuma talakawan arewacin Najeriya. Ƙarƙashin jagorancin Barau Jibrin Maliya aka tabbatar da an kawo jami'ar transportation wacce take a garin Daura. Haka kuma aikin dogo na titin jirgin ƙasa tun daga garin Legas zuwa Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda zai wuce har ya tafi garin Maraɗin Nijar. Wannan shine cikakken ɗan kishin Arewa, ko kuma wancan wanda aka amfani da shi aka karya tattalin arzikin Arewa.
Kalaman na Comrade Khalid Fara'a sun zo ne a gabar da shi kuma Alhaji Baba Ayako, matashin ɗan kasuwa, ya shigo yana shawartar al'ummar Arewan da su yi karatun ta nutsu kan hanyar da ya ce zaɓaɓɓu na bi a yanzu.
Wannan lokacin fa ba na tsoro bane ba, lokaci ne na ƙwatar 'yanci. Wallahi idan ba mu yi wasa ba, 'ya'yanmu da jikokinmu sai sun ban Najeriya nan gaba. Ku rubuta ku ajiye. Wa'annan mutanen, duk wani wanda yake da niyyar ya zama shugaba ko ya zama, sai an nuna musu cewar idan Allah ya baka shugabanci, ga irin abin da muke so mu tabbatar. Wajibi ne malamai da 'yan bokonmu su zauna, duk wanda Allah ya bashi takara a riga faɗa musu ga abubuwan da muke so ku je ku tabbatar mana a cikin majalisa, mu zanto cewa Arewa ta samu mafita. Amma in dai za mu riga cewa Allah ya isa ba mu yafe ba, to wallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya tir da Allah wadai da abin da Ƙofa ya haƙiƙice, sai wannan doka ta tabbata. Kuma Ƙofa, ko da Rabi'u Musa Kwankwaso zai goya ka a baya ya riga yawo da kai lungu da saƙo cewa kuma zaɓarka, da ƙarfin ikon Allah ba za ka koma wannan kujera ba har abada. Kai ma mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tunda a ƙarƙashin ka Barau Jibrin yake, kai tir da Allah wadai ga abin da yayi. Kuma burin da yake neman zama gwamna a Kano, da wuya ya iya cimma burinsa, sai dai idan mutum ya yi tuba kuma ya nemi yafiyar al'umma, da abin da Allah ya yi shine daidai.
Alhaji Baba Ayako na ajiye wannan shawara ga jagororin na Arewa, sai gashi kuma Sale Kala Kawo ya shigo da tasa amsar ga yadda ya ce Kwankwasawa na take laifinsu suna kuma ƙoƙarin hangen na wani.
Abdulmumini Jibrin Kofa ya je kafafen yaɗa labarai na gida da waje iwa dokan nan filla filla, a maganganunsa ma kamar tursasawa mutane yake yi, dole sai an yarda da wannan. Kawai Barau saboda ya zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, yana a matsayin deputy senate president, shi ya jagoranci zaman, ba inda Barau ya ce a yi, ba inda ya ce a bari. Shikenan, daga wannan sai ya zama ƙalubale ga wanda i wakilci duk wani ɗan Kwankwasiya, shi bai zama abin ƙalubale ba. Amma Barau saboda ya zama muku kashin ƙayar makogaro, ba yadda za ku yi da shi. Kuna da gwamnati amma matsalar ku ta Barau ce, kuna ganin inda Barau ba za ku zama ba, shi yasa kawai aka zubo wa Barau mutane suke fitowa su faɗi maganganu iri-iri akan
To ai aka ce shine ya jagoranci zaman da aka amince da karatu na biyu a majalisar, baka ganin suna ganin kamar shine ya buɗe ƙofa?
Barau fa aikinsa ya yi na doka a matsayinsa na deputy senate president. Idan bai yi wannan abun ba, shi dokar sai ta hukunta shi. Arewacin Najeriya wani sanata ya fito da kudirin cewa a hana Fulani shiga kudancin Najeriya yi kiwo, Barau ya hana wannan kudirin ya wuce. Duk wannan abin da Barau ya yi, shi ma an ɗauke shi a matsayin ƙasar Arewa kawai saboda mutane yunwa na damun su yanzu. In ka baiwa mutum kowane irin abu sai ya fito yi magana akai. Shin Kwankwaso da ya zama sanata, dan Allah abu ƙwaya ɗaya tak cewa taimakon al'umma ne wanda Kwankwaso ya kawo shi?
Sai dai duk da wannan ƙalubale da Sale Kala Kawon ke yi wa 'yan Kwankwasiyar, bata hana Mustapha Mamman Bature guda cikinsu shigowa yana cin layar cewa tanadin da wai Sanata Barau Jibrin ke yi wa waccan shekara ta 2027 wai ba za ta kai ga cika ba a cewarsa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Barau Jibrin ba zai taɓa yin gwamna a Kano ba.
Ya sanya taushi mutane, ya sanya jikansu, to amma shi matsalarsa buƙatarsa ne ma take ta dinga finta 'yan Kano. Mu muka kada Nasir El Rufa'i a jihar Kaduna da shi da Dallatin Zazzau. In baka manta ba, yanzu da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki jar hula ya bashi ya sa ta a kansa, ba da ita tafi sanatar ba, me yasa ya aje hular?
To kai yanzu wa ya gaya maka cewar ga abin da zai faru gobe har kake shiga masallaci?
Malam, in Qur'ani za su haɗiya, billahi lazi ba su yi gwamna ba, saboda zaɓen gwamna na Kano 27 ai an gama. Waye akai yanzu? Abba ne, Abban da aka dinga tarka tarka, kaga Allah ya bashi, so kake ya sauka wani ya hau. Ya dace ya nemi gwamna shi tun da ya riga ya san.
Kana nufin bai cancanci ya zama ba ne?
Bai cancanta ba, saboda An fi son in za ka yi abu ka dinga yi dan Allah, Allah ya ji kanka ma.
Saboda me? To kai ka shiga zuciyar wani ne kaga me yake cikin?
Malam, Barau ba zai gwamna a Kano, mu ma 'yan siyasa ne za mu nuna mar ba zai yi.
Ku da aka ce ba ku da jam'iyyar ma.
NNPP din, to ka sha kurumanka, za ka ga sabon zubi a wannan karin.
Duka duka da waɗannan kalamai na Mustapha Mamman Bature ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan lasa damu da alkhairi.